Ke duba kawai inda yar shi ce zan aura. So kawai dai shi sai dai kawai mu mishi addu'a dai kawai Allah shirye shi.
Amma na nawa kuma mutumin da ya haura shekara 60 amma har yanzu bai nutsu ba. Eh, kwanan nan fa nake samun labarin cewa zai ƙara aure, akwai wata bazaura da ta gama ta kaba.
Aure kuma?
Ƙwarai.
Aure mu da za mu yi aure da Fauziya kwanan nan kuma.
Ai ba ta auren ka yake ba, ta nashi yake. Kaga daga lokacin da na auri Mansura zuwa yanzu ya auri mace sun kai shida ya sake su. Ƙwarai. Shi fa ba shi da ta ido. Ai kai dai abun sai dai du'a'i kamar yadda ka faɗa.
Gashi an tare zan tafi kuma ban ga yarana ba.
Suna Islamiyya sai dab da magariba suke shigowa. In kin ɗan jira kaɗan yanzu zaki ga sun shigo.
Ba zan jira su ba, kin san Habibu yana can waje yana jira na. Anti, yanzu abinda a rasa abinda za a tari masoyina da shi sai ledan fiye wata guda ɗaya, shi ɗin ma kuma mara sanyi.
Fauziya kenan. Wannan fiye watan da kika gani sai ma da kika yi waya fa sannan na aika aka siyo. An ci sa'a akwai wata 'yan naira 10 ta da na ɓoye. Kin san halin mai gidana.
To wannan ɗabi'a tasa dai Allah ya sawaka. Ni Habibi na ma baya shan ruwan leda, na roba yake sha, shi yasa ya bar muku abinku a wajen.
Fauziya kin raina ni fa.
Anti ni fa ba da ke nake ba, da mijinki nake. Wai me yake damun ka ne? Na ga tun da muka taho da ƙyar kake amsawa.
Amma wai kina da labarin cewa wai babanku zai ƙara aure?
Ƙara aure a wajen baba ba abin mamaki ba ne. Amma abin da ya fi komai damuna shine ga aurenmu nan a gabansa. Me zai yi da wani ƙara aure? Me zai hana ya bari idan an gama nawa sai a yi nashi daga baya? Kai, wallahi baba san baya gudun abin magana.
Yawwa, to ni sai na dawo.
A'a, a'a, malam. Malam magana nake, ba na so ka fita daga gidan nan fa ni baka gaya min dalilin da yasa aka daga auren nan na Fauziya ba, ya haka ne?
Wato na ɗan ɗaga auren ne saboda dalilin rashin shiri. Kin san shi aure sai da shiri.
Shiri kamar yaya malam? Ha? Na ga Musa ka sani kanina ya mata gado ya mata kujeru. Dangi da abokan arziki sun haɗa kuɗi an ƙarasa sayayyan nan. Me ya rage? Katifa ce fa da zanin gado kuma kuɗin yana hannunka, ya haka ne malam ni?
A Rabi, tunda dai kin matsa sai kin ji dalili. Na ɗaga auren nan ne saboda na ɗan yi wa kuɗin nan giɓi.
Giɓi? Giɓi kamar yaya malam?
A'a, yau me na tashin hankali ne Rabi? Kar ki damu, ai da san abin da nake yi. Kin ga kwanan nan Alhaji zai fidda zakka. Alhaji nawa. Duk shekara in dai zakka ce gidan Alhaji ni ina da 20,000 ɗin nan. Ga kuma kuɗin aiki na. Idan na haɗa sun isa in sai ɗan dai zanen gado da yan fulillika da za a abin nan. Ba komai ki ni da kaina zan aika kirawo min iyayen yaran nan in gaya musu cewa na ɗan tunkuɗa shi zuwa gaba ko dai da wata 2 ko da wata 3 haka. Kafin sannan duk an warware komai.
Wani irin wata?
Sai na ta hake.
Haba malam. Wallahi Allah malam ba za ka fita ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me haka ne Rabi?
To dan me zaka ce zaka ƙara musu wata 2? In ka ƙara musu wata 2 malam baka kyauta musu ba wallahi sai su fasa ai.
Sun fasa? Yoyi wannan kuma ai ruwansu. A'a.
Malam.
Ya haƙuri do Allah. Kar ki ce ban gaya miki ba. Idan na fita gidan nan ina ga akalla ba a ƙasar ba ina jin zan yi kwana 7 ban sake dawowa gidan nan ba. Amma dai zan riƙa dan samun lokaci zuwa lokaci ina leƙowa muna gaisa. Ina fata dai akwai ragowar masara ko?
Kwana 7 kamar yaya, to ina za ka kuma?
To. Allah zargi. To, kada ki ce ban gaya miki ba. Yanzu haka halin da ake ciki. Ina sa ran ana can ana ɗaura min aure da Ladidi. Wata bazawara ce wallahi mijin ya mutu ya batta da marayu. Kyaki. Mutuwa, mutuwa.
Dan Allah ya isa malam. Ni dama na san inda magana za ta. Yanzu nan tsakaninka da Allah kuɗin auren yarka ka ɗauka ka je ka kai sadakin bazawara?
Ba da me haka dala ki tana ki daga murya yara sai su ji Allah do annabi.
Ha? Ai ko duk duniya za ta ji malam sai dai ta ji. Yanzu saboda Allah da Annabi sadakin auren yarka da aka kawo kai ka ɗauka ka je ka biya wani sadakin ka ƙara aure kawai saboda jaraba irin taka malam.
Wai dan Allah dan Annabi me isa ku ba ku da tawakkali ne? Baki ji an ce matan mutum ka ba? Eh?
Duk fa yadda kake, duk jarabarka, duk kwarzabarka, duk yadda kake so a yi abu, wallahi tallahi sai lokacin da Allah ya so za a yi. Na ce miki ba za a yi ba za a auren Fauziya ba ne ne da Faruku? Za a yi, amma Allah ya kaddaro cewa nawa za a fara. Ana gama nawa, izinin Allah ta'ala sai a yi nasu. Ko ba haka ba ne ne? Duk fa komai ke gani dalili yake yi. Ita wannan baiwar Allah Ladidi tana fara takabata. Zawara he suka feso mata, sai muka ce to abin da ya kamata a yi, ko ba haka ba ne ne, dan kada ta subuce min a tsaya a nawa. Amma komai ai da dalili yake yi.
Wace irin magana kake ne wai wannan? To na rantse da Allah ko wallahi bari in gaya maka wannan karan da ni da kai wallahi sai dai kotu ta raba mu. Wallahi baka isa ba wallahi. Fauziya da ko mun mayafi na cika mun wallahi kafa ta kafa ka inda ka sa kafa sai na bi ka wallahi.
Kotu fa kika ce Rabi.
Kan mayafi na Fauziya.
Ni dai abin da ke so dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ina dawowa in zan dawo.
Wallahi baka isa. Wallahi malam wallahi baka isa ba. Wallahi na gaji da zaman auren ka wallahi sai ka rabu da ni.
Haba Rabi. Me haka dole do Annabi Rabi? Kar fa ki tona mana asiri dole do Annabi Rabi.
Tonan asiri kuma na nawa? Me kake tunani a tonan asiri? Me ya rage kuma a cikin gidanka? Wallahi na gaji da zama da kai malam wallahi. Wallahi na gaji yanzu saboda Allah da Annabi malam a ce kuɗin auren yarka ka ɗauka sadakin auren yarka ka je ka auro wata mace, me za ka yi haka dan Allah da Annabi? Me ya rage kuma?
Taimakon marayu na yi baiwa Allah nan Ladidi na gaya miki mijinta ne ya mutu ya barta da marayu. Na san abin da nake fa. Akwai abin da kake
Da Allah tsaya, taimako fa kake magana malam, taimako fa kake cewa kayi. Taimako maganar marayu kake yi kai yanzu za ka yi zancen marayu? Ka duba ka ga yaran cikin gidanka fa sun fi marayu ta gayyara da can wahala fa malam, amma kake magana taimako saboda Allah da Annabi, shi yasa ka ɗauki sadakin auren yarka ka je kai aure da shi.
Kenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kin tona min asiri a idan duniya. Haba Rabi, haba Rabi, sai ka ce wa mata aure ba?
To wallahi bari ka ji, wallahi za ka gani, na rantse da Allah ba dai jurin ka aure aure ba, kullun ka yi aure, wallahi wata rantse ka aure ajalin ka.
Kayya Rabi, kayya Rabi.
Dan Allah ki rabu da ni, biki san abin da ake yi ba.
Ai ni in dai akan raye sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai akan raye sunnan ma'aiki zan mutu, ai ko na yi mutuwar shahada Rabi.
Wallahi tallahi sai Allah ya saka mana, wallahi ba za mu yafe maka ba tsakaninmu da kai, wallahi sai Allah ya saka mana.
Akan raye sunna. To, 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 to munafukai, munafukai yan tsurku yan tsugudidi, daɗin abin da iyali na ne, munafukai.
In ban da kai da abin ya shafa Faruk, ba na tunanin zan iya faɗa wa kowa labarin nan. Duk da na san a yanzu babu inda bai kai ba.
Kada ki damu Fauziya. Insha Allah babu abin da zai gagara. Idan babanku ya amince, auren nan ba za a ɗaga ba, za a ɗaura shi a date ɗin da aka saka tun daga farko. In ya so duk abubuwan da suka rage ni zan ƙarasa in saya.
Haba Faruk, ba za a yi haka ba. Umma na tana can tana ƙoƙarin yadda za a yi.
Ba ummanki ce ya kamata ta sayi abubuwan ba. Ni ya kamata in saya. Kuma insha Allahu na ƙudiri niyyan sai na mallake ki koda ko duk abin da na mallaka za su ƙare. Shirye-shirye an riga an soma, a je a ci gaba da yi, kada a tsaya.
Na gode Faruk.
Uwan marayu, uwan marayu. Allah ya miki albarka Ladidi.
Amin amin.
Ya san Allah, tun da nake angunci ba a taɓa tarbata da fura da nono ba.
To ai ka san kowace mace da irin hikimanta da irin dabarunta. Ni a rayuwata kullum fa sai na sha fura. Idan ban sha fura ba, bana jin daɗin rayuwata. Ina son fura a rayuwata.
Kullum kullum fura, kullum sai kin sha fura da nono?
Kwarai da gaske sai na sha fura kullum.
To. To ke kuwa furar da aka ce ana shan ta kullum, ya ake samun fura? Furar da za a sha kullum, ina ake samun ta?
To, mijina kenan. Ba don ba kyau hiran tsohon mijinka a gaban sabon mijinka ba. Gaskiya da sai in faɗi alhairan da tsohon mijina yake min. Saboda yana son abin da nake so, kullum sai ya kawo min fura. Ko da ba ranar girki na ba ne, sai ya kawo min fura ya ajiye kafin ya wuce gidan shi. Wallahi.
Kullum.
Allah dai ya ji kanwa ne. In ka san me nake so mijina? Ko da ba ranar girki na ba, ni ma ka dinga kawo min furan nan dan Allah in dinga sha, saboda in ban sha fura ba ba na samun natsuwa ba. Wallahi na saba kullum sai na sha.
Ha? Ga zafiran nan da Allah.
Me yasa kuma? Me faru?
Ni ji nake kaman ba shi karima wallahi. Da farko dai na ji ta cau, amma yanzu sai na ji ta takkafa haka. Ni gaba ɗaya ma fa fura fa ba damu na ta yi wallahi.
Au, wai yanzu kai haka zaka ce?
Ai dama cin haka ne.
Kaga idan bai dame ka ba ni ya dame ni. Kuma idan kana son kwanciyar hankali na cikin gidan nan kullum sai ka kama fura da nono.
Dan Allah ka taimaka ka bani kuɗin ankon nan. Ka duba fa ka gani bani da wani sababbin kaya.
Shi wannan ankon da ke magana akai baya cin ka'idojin aure. Idan kuma akwai, ki gaya min aya ko hadisi suka tabbatar da haka.
Yar uwata ce fa za ta yi aure. Gaba ɗaya bani da wani sabbin kaya, duk sun tsufa. Ka duba dan Allah, so kake yi in fita daban a cikin bikin nan? Daga sallah sai sallah fa kake min ɗinki.
To sallah ki gode wa Allah ke kin samu da sallah, wasu ba sa samu da sallah. Kuma magana wani yar uwarki yan mata yanzu a gidanku sun kai wajen su 20. Kuma har yanzu ba daina haihuwa akai ba. Banda kuma yanzu wa'anda ake haifa, sannan kuma wa'anda za a auro su sake haifa. Haka kawai zan fara abin da ba zan iya karasawa ba. Ba zan iya ba, gaskiyar magana kenan. Kin ji dai na gaya miki.
Ai wallahi ba za ka gaya min bakan magana ba ka tafi. Akan me? Gaskiya Kamilu na yi nadaman aurenka. Ka cuce ni, ka yaudare ni.
Me kika rasa a wannan auren? Ci, sha, sutura ko kuma me? Ina kula da ki, sai dai ki ce kin raina wallahi.
To wani maganan abinci?
Ƙwarai.
Wani magana abinci? Abincin da kake bani ko gidan mabarata sai an samu wanda ya fi shi? Duba, duba yadda na dawo. Da a gidanmu na dan fa haka haske, na fa haka kauri, wani irin abu ne haka?
To ai a daɗin ma da kike faɗa, ni nake kai abubuwan da ke ci a gidan mahaifin naki kafin ki zo nan. Ko kuwa? Ko babu abin da na yanke miki har yanzu. Kin ga idan za ki kwantar da hankalinki, kwanda kin kwantar da hankalinki kin yi zaman aure, ki daina wani ne hangen nesa kina hango wasu gidajen. Domin idan wannan magana za ki dinga zo min da ita, wallahi ba za ki gaji da jin baƙaƙen maganganu ba. Kin ji na gaya miki. Yawwa.
Allah mai iko. Kin ga dai an zaga an zago an zaga an zago. Wani gangaren yau ga ki a gidana. Ga ni ga kifin laili cikin dare. Ga kaji ga kayan shaye-shaye. Kafin mu kai ga cin waɗannan abubuwan, ya kamata mu tashi mu je in ɗan zazzaga da ke nuna miki cikin gidan, nuna miki ɗayan ɗaki da idan yara sun ƙarasu inda za su zauna nasu gurin, kuma ki ga kicin da ɗan dai sauran abubuwa na cikin gida. Tashi mu je in ɗan nuna miki. Nan ma wani bayan gidan ne a nan shi ma na daban.
Okay.
Ga kuma kayan kallo nan da kin gani. Komai a wadace insha Allah.
Na gani. Sosai komai yayi kyau.
Can wani ɗakin ne daban.
Okay, can?
Eh, da komai da komai a cikin shi.
Mhm.
Nan kuma kicin ne.
Okay.
Eh, da kayan kicin ɗin da komai.
Sun yi kyau, na gode sosai. Allah ya bar mu tare.
Amin. Amin.
Salamu alaikum. A'a, malam. Har yanzu baka fita ba?
Ramatu.
Na'am.
Wallahi jikin ne yana ba na jin daɗin shi wallahi. Tun da na dawo masallaci gaba ɗaya na rasa ka gane kan jikin. Amma da ƙyar zan iya zuwa aiki yau wallahi.
Subhanallahi, me ya same ka haka?
A'a. Ai ba zai wuce dai ɗan dai irin basir ɗin da na saba abin nan da na saba yi ba kin gane. Sai da za mu yi to Allah ɗan yi min ruwan zafi wataƙila in samu in rarrafa.
Kai, amma gar ka dangana da asibiti kafin a kai wannan.
Kai ke ke. Salamatu kenan, ni ina zan iya wannan matsala ta asibiti saboda Allah da Annabi. Na da biya ta wurin ɗan azumi ya ɗan samu 'yan saki-saki sai jika kuma.
Illallah sayyidina Muhammad. Ban tambaye ki ba. Yara da suka kwana gidan Rabi sun dawo?
Sun dawo, amma wanda masu kwana gidan amarya kamar su da kuka suka da gidan nan.
To, ita uwar marayu?
Kwarai kuwa.
To me faru?
To, sa gaya maka da kansu.
Duka ita sabuwar amaryar? To me gidan yake haka hajiya? Bara in je in dawo hajiya.
Kai, kai, muryar wa nake ji nan?
A yana ciki dama.
Lawandi. Me ya kawo ka gidana? Na ce me ya kawo ka gidana?
Baba kai fa ka haife ni. Na zo ne kawai dai nan gaishe da kai. Ba kuma haka tambaya me ya kawo. Na zo in gaishe da mahaifina.
Gaisuwa? Yau watan ka nawa baka zo ka gaishe ni ba? Eh, ba uwa duniya ka shiga can ba? Daga kai har yar uwarka Jamila tana can tana barbada tana karuwancin ta, kai ma kana ta sheki ai kana sace sace a gari. Sai yau ka tana da ni?
Baba, ita Jamila kai ka ba da gudunmawar tafiya karuwancin nata. A gani fa ba komai nake zuwa yi ba. Ba na so ne bi babu. A rasa nan duniya in kuma rasa can kiyama, shi isa nake dan zagayowa in dan kawo ma gaisuwa in dan samu wata ya albarkar ta. Ka dama ina da ta tsohuwa ta nan haɗe su ne collaboration. Amma me ka taɓa tsinana mana tun ta ka haife mu? Ba abin da ka taɓa yi mana. Yanzu duk ba nan abin ba ne ga ɗan Juma nan ya biyo sahuna duk da ma shi baya yan sace-sace baya ƙwace. Amma ko ban mali bai kai su ishan dola ba.
Kin ji ko? Shi kenan sabbatu. Sai ya ta surutu, ya ta kai fita ka bani. Fice min daga gida.
Zan fita. Kawai dai dama ina so in dan tunatar da kai wani abu ne, kai wannan sabuwar matar taka gargaɗi. Na rantsi da buwayar Allah, waɗannan yaran ƙannena ne halak malak, ko baka nan zan iya ne ɗinsu. Idan ta kuma taɓa ɗaya daga ciki wallahi sai na ragargaje ta.
Fita! Kin gan shi nan? Daga shi har yar uwarsa wacce suka fito ciki guda babu na kirki. Shi dai gashi nan kiga sace-sace ike ya addabi mutanen anguwa, kowa fata ike yi ya kama shi ibuge. Ita kuma yar uwar tana can babu ma wanda ya san inda take, ta shiga duniya tana ta karuwancin ta.
Ni ma na ƴaƴan ba su tsira ba, tunda kana ganin dai dan Juma yadda ya zama. Ita kuma Samira yanzu ta ma na kasa gane kanta, in ta fita ba ta son dawowa gidan nan da wuri.
Samira?
Kwarai da gaske.
To ke kuma me kika yi?
To ina ta iya ƙoƙari na. Ga ita Samira ma in ta fita yawanci yunwa ce take fitar da ita da gidan nan. Ta je ta samu gidan ƙawayenta in an ɗan yi abinci samu ta ci. To kai kuma baka zama bare ka san halin da suke ciki.
Amma ku za ta gaure da ni. Wallahi za mu ya mutsa da ita. Allah. Ba ni da daɗi. Allah kin ji na gaya miki. Wallahi za mu ya mutsa da ita. Dan kundin uba ku kuma nan an je an kwata kuma nure. Kwata kuma nure mana. Ha? Wai sai yara su sai su kafe kan ido kuri ni har tsoro suke bani wallahi.
To yunwa suke ji.
Yo yunwa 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 Allah ya ce ba haƙuri ake ba, in gan samu a can ba samu ba haƙuri ake yi wallahi da annabi. Kar ma ki ne ma daina faɗin wannan kalma sai yunwa suna ji a gaban ki.
Buhu 300 ne daidai. Ga fa waybill ɗin a hannuna fa. Zan kawo maka ka gani. A'a, sai dai ko in gurin saukewan ne suka yi abin da suka yi. To shi kenan. Sai na zo. Yawwa. Saboda tsabar rashin tarbiyya kin tauke meme a tsaye zaki bin ruwa. Saboda gidanku babu tarbiyya ko ya za a yi ma a samu tarbiyya a wannan gidan? Ta ina aka samu lokacin aka samu nutsuwa da za a ba da tarbiyya a wannan gidan naku? Babu ai. Akasarin ku dama ku ba ku da tarbiyya wajen zaman gidan aure. Ki zo mijinki kin tsaya ƙiƙam kina ban ruwa a tsaye. Ni sa'anki ne?
Haba Habibi, yanzu akan ɗan wannan laifin shine za ka yi min jifa da kofi?
Ba kofi ba, ke ma ina dab da in jifa da ki. Dan baki shiga taitayinki ina magana kina magana ba. Sai na wargaza ki. Me aka yi kai kofin roba? Kofin roba, kofin banza, kofin wofi? Yar gara wannan da ake haɗo mace da shi. Babu, ba a haɗo ki da komai ba, tsuran ki aka taho da ki. Zan fita zan tafi, zan dawo ƙarfe 2.
Saura in dawo in tarar baki girki ba. A cikin ɗan kayan abincin da ni na sayo sai ki ɗan tsakura ki dafa min a ciki. Inda ku haka ake haɗo ku. Babu komai.
Anya ko wannan Habibi ne? To ko wani abu na damun shi ne? Ya Allah.
Dama ka san ba inda zaka ajiye ni, shine ka zo kake ta min daɗin baki. Mutanen arziki sun fito suna so na. Nake amincewa da su, na amince da kai. Na ɗauka kai da tijan arziki ne.
Kaki kaki, dan Allah dan Annabi Ladidi, ki bar zancen nan haka. Ya isa haka Ladidi. Kin yi maganan nan, kin yi maganan nan. Haba do Allah. Bawan Allah. Dan Allah don Annabi ka taimake ni ka ƙara min wata ɗaya. In Allah da wata ɗaya na cika, ni kuma na maka alƙawarin zan zo in ba kuɗin shekara.
Au, ai dama ban ɓoye maka ba. Ca da kai ne in aka samu masu kuɗi da za su biya na shekara suka zo, sai in nemi ɗan sauran canjin ka in danƙa ma. To yanzu ba ma hakan ne ya faru ba. Watan ka ne ya cika cif cif, dama kuɗin wata ɗaya ka biya ni. Ya kake so in yi?
Au. Dama kana nufin kuɗin wata ɗaya ka biya? Yanzu watan ya ƙare, ya za ka yi da ni? Ka gaya min ya za ka yi da ni?
Aiko sai dai ya san yadda zai yi da ke. Domin an jima kaɗan wanda suka biya kuɗin ɗakin nan za su zo shiga. Hakan ma fa adalci ne, tausaya ma fa. Banda haka ɗiban kayan nan zan yi in watsar da su a waje. Shi yasa na maka mutunci ma na bar su a nan gurin.
Alhaji, dan Allah dan Annabi dan gausin giyasan Alhaji ka taimake ni ka rufa min asiri. Alhaji ba lafiya ce da ni ba wallahi tallahi. Ka ƙara mun to ko da sati ɗaya ne sai ya zama kamar notice ne haka. Ko ba haka ba ne ne kafin sannan sai in san inda zan yi.
Yau ba rini me ya kawo matsa. Allah ya baka lafiya. Amma ya zama wajibinka da kai da matarka ku bar gidan nan yanzu yanzu. Na baka nan da minti 5. In ba haka ba kayanka ta katangan nan za ka dinga ganin dirkar su waje. Na baka minti 5 ka sani.
Alhaji.
Inna lillahi wa inna, yanzu ya za ka yi da ni?
Ai Ladidi, ai shawara za a yi ko?
Shawarar me? Ni ka sai da za ka yi da ni. Ni ba wannan ba.
Ladidi.
Tsaya. Ina ƴaƴana suke?
Ba ki kira to bari in kira su. Ina bari in kira su.
Babu inda za ka je. Ba inda za ka je. Ni yanzu kawai ka san inda za ka yi da ni. Kawai ka san inda za ka yi da ni.
Ba shi ne ai shawara za a yi. Ko ba haka ba ne?
Yanzu dan Allah malam da ka kata gidan nan ina za ka saka ta?
Kin ga dakata, dakata. Ni fa ba son zama da shi nake ba, ko ku ba zama da shi ba ne dole a wurina. Abin da sake gani har yanzu ina tare da shi ban tafi gidanmu ba. Gudun abin magana ne, kada a ce aure na wata ɗaya cak na koma gida. Ba wai dole ne ina son zama da shi ba. Kin ji?
Ba ma za a yi haka ba insha Allah.
Baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki. Ni kin gani nan ba ni da abokin faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya nake gaya masa. Shekaru nawa muka yi da shi muna tare da shi a gidan nan, ban taɓa fita nan da ƙofar gida da sunan yaji ba. Duk abin da nake gani a gidan nan haƙuri nake yi saboda aljanna ta nake nema.
Gaskiya. Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ni ma shaida ki ne hajiya. Wallahi baki da abokin faɗa. Ko guda ɗaya ni ban taɓa jinsa ba. A yanzu inda a ce wajen su Rabi ne ko wajen su Tabawa na kaita, ai da yanzu gaba ɗaya garin nan an ji mu. Shi sanya na kawo ta wurinki. Ko ba haka ba? Saboda ɗakin ki yana da girma sai in je in samo wani kyalle sai a raba muku. Kina gefe guda tana nata gefen.
Kai me?
Eh, in wai na ce idan ai ba wani abu ne in an raba muku yaran ko ba haka ba, ita tana nata gefen. Bai zai wuce na ɗan wata ɗaya ba kafin a samu abin a san yadda za a yi. Ranar da daddare in za a yi kwanciya sai yaran sai a kai su wajen Hasiya mai yin gidan kwanan yara. Naira 20 20 ce kowanne yaro. Shikenan ta raba kuwa. Wata rana kuma wasu su tafi wurin Rabi, wasu kuma su tafi wurin Asiyar. Ba shikenan an zauna lafiya ba. Ko marayu?
Malam, ban taɓa yin kuka akan irin ɓacin da nake gani a gidan nan ba sai yau.
Na'am.
Yanzu kana nufin ɗaki ɗaya zaka haɗa ni da matarka?
Ya zan yi? Kin san fa shika ba daɗi ne da shi ba. Wai to idan ma zan sake ku a cikin kuku hudun wa zan sake? Wace ce taimun laifin da zan sake ta?
Ni kan yau zan ga abin mamaki.
Ki kundin ubanki ki kiyaye ni fa, zan tsine miki Allah kin ji na gaya miki. Duk yawon banzan da kike Allah ina da labarin sa.
A'a, ni kan ba yawan banza nake ba.
Neman abinci nake fita, zan zauna yunwa ta kashe ni ne?
To bakin ki bai mutu ba kenan.
Kaga, dan Allah dan Annabi, ka je waje a soke min kayana shigo mu da su ɗaki na. Ka ji ko?
Wallahi tallahi duk cikin ku kaf babu wacce nake ganin ta da daraja kamar ki. Allah kin ji na gaya miki.
Me kace?
A kori kurar na ce sai a sange a dai sauke kayan dai lafiya lau shine abin da ya fi dace. Ni zan sa idanu ai. Ni zan sa idanu.
Habibi? Wallahi ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo da zan fara jin ina jin tsoron ka ba. Wallahi zuciyata har bugawa take yi.
Dama ɗauka kike ne sa'an ki ne to? A ɗauka kike matsayina da ke da ni da ke ɗaya ne. Da har za ki rinka tunanin matsayin mu ɗaya da ni da ke. Ni ba sa'an ki ba ne. Ni abokin wasan ki ne ni? Da ba za ki ji tsoro na ba?
To Habibi, ko dama kana da wata matsala ne wanda ta rashin lafiya wanda ni ban sani ba?
To dama kallon mahaukaci kenan kike mun. Kallon haka haka kenan kike mun go?
Dan Allah kai haƙuri, ba haka nake nufi ba wallahi.
Babanku shine mahaukaci, shine ba shi da hankali. Saboda abin da babanku yake aikatawa babu mai hankali da zai aikata. Shine tabbataccen mahaukaci, jamhuru. Zan haɗa miki jini da majina yanzu nan.
Dan Allah kai haƙuri.
Kar ku tsaya ko ina.
To.
Samira, kar ku tsaya ko ina, kin ji na gaya miki.
To.
Kar ku tsaya ko ina. Ku yi maza wa'annan maza ki tabbatar sun shiga gidan Rabi.
To.
Su kwana a can. Ke kuma ke da yar uwarki ku tafi can gidan Hasiya mai gidan kwana. Naira 20 20 ne ga 50. Ke da yar uwarki gobe ki damu da naira 10 ta.
To.
Kin ji ko? Kama hannun ƙananan. Ku je. Ki sauri. Kar a tsaya ko ina do Allah. Ki tabbatar sun shiga gidan Rabin sannan ke kuma sai ki wuce. Salamu alaikum kaki. Salamatu. Wallahi ni kin ga ni waɗannan itatuwa da nake sha ma ni gani nake kamar ba magani suke mun ba. Ciwo kullum sai ƙara gaba ki. Kaki. A'a, uwan marayu. Sama'ila. Uwar marayu, uwar marayu. Sai Sama'ila bai bacci ba. To sauko nan Sama'ila. Yawwa Sama'ila. Aham. To, Kabir kai ma sauko, sauko. Sama. Ku zo daga nan. To ga su. Gyara musu wuri nan su kwanta. Don Allah. Maza a kwanta a yi bacci dare yayi. Hash, yawwa. To. Salamatu. Getta, getta. Yawwa. To Allah tashe mu lafiya. Sai da safe. Ah, uwar marayu, uwar marayu. Kake. Ai ina tabbatar maki da cewar in Allah ya yarda ba za mu daɗe a cikin wannan yanayi ba. Nan da wata ɗaya ina samun kuɗi zan maki ɗakin ki na daban.
Kaga, kaga, ko a samu ko kar a samu bai dame ni ba. Ba wanda ya fita da ni daga cikin ɗakin nan, nan ɗaki na ne.
Gaskiya Fauziya ki gode ma Allah. Ke da kin yi sa'an aure.
Yayi Mansura kenan. Dan baki san halin da nake ciki ba ne ba, amma zaman haƙuri kawai nake yi.
Haƙuri kuma? Wani irin haƙuri? Ga abinci, ga lemu, ga AC, ga wuri mai kyau tsaf tsaf tsaf. Zaman haƙurin mene?
Ai wallahi an gaya miki, ba mu wuce sati da aure ba, Faruk ya canza. Baya wasa, baya dariya, sai duka. Da zan buɗe miki jikina da zaki mamakin shatin bulala da zaki gani. Ai ni na san kowace mace ma a duniya ta fi ni dacen aure.
Subhanallah. To wai ni kam ta yaya ake gane namijin ƙwarai ne?
Ni na ba kuɗi ban ga daidai ba. Ke ga ki da kika bi soyayya, ke ma gashi kina ta kuka. Amma tsaya. Kina nufin duk sanda Faruk yake miki har zai iya wulaƙanta ki a gidansa?
Wallahi kullum a tsorace nake. Bana kwana biyu a gidan nan sai ya mare ni ya haɗa min da duka. Faruk ya zama min kamar dodo. Abin da nake so, nake burin gani ko da yaushe nake son kasancewa tare da shi. Amma yanzu idan na ji takun sawun sama sai
Santa zuwa.
Kin kyauta. Kin kyauta da kika zauna kina gulmata. Kin zauna kina tona wa kanki asiri ke da kanki a gaban baƙuwa.
A'a. Faruk, baka gane ni ba ne? Mansura ce fa 'yar uwarta ta jini.
Tagwaye ne ku. Tagwaye ne ku. To ko tagwaye ne ku, ai bai kamata a ce ta zauna tana buɗe miki cikin ta ba. Ku fa matsalan ku kenan, da zaran abu ya faru a gidanku shikenan sai ku ɗauka ku kai titi ku ita tereren kanku. Ke kuma idan kin gaji da zama a gidan, ai sai ki koma gidanku ai.
Ni wallahi Faruk ba.
Yadda mun shiru ba ka ban burma miki hannu an ci.
Faruk, ko sannu da zuwa fa baka mun ba.
Akwai sannu da zuwan da ya wuce wannan? Ga sannu da zuwa nan, ni da na je gidanku na ga haka ne? A ban ga haka ba ai. Ba ga kamar haka ne? Kun zo kawai kan cinye mutane abinci.
Lallai kina cikin wahala, Fauziya.
Sannu baba.
Sannu yaro, sannu ɗana.
Ciwon kafa baba ya yi tsanani. Mararka ta ne maka zafi ko?
Gaskiya ne yaro. Wato ni abin ma da ya fi damuna kana ji? Shi ne ciwon baya mai tsanani, kuma wani lokaci sai ka ga ina fitsari da jini. Ka gani nan ba abin da ya fi damuna kamar ibada mai sunan ibada. Babu wacce take yiwuwa yaro. Ibada ko ta safe ko ta rana ko ta dare, wallahi ba na iya.
Wani irin ciwon kansa ne da ake kira da prostate cancer. Sai dai na yi mamaki baba, mutum kamili kamar kai a ce ya kamu da wannan ciwon, saboda yawanci maza masu neman mata barkatai su suke kamuwa da irin wannan ciwon baba.
A kai da Allah tara mana da gida kai tsohon mane ba ce wani kiran mata mai neman mata kai.
Da Allah ɗan rabu da shi yawan bayani.
Fitalla yi shiru, yaro ne kai baka fahimta kuma kana ji yana kiran wai tsohon ne yake bin dan koki kai.
Ka gani nan ni ba na yawon banza, tun da nake ban taɓa yin zina ba ka gani, amma in dai wajen raya sannan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam ba na wasa da nan, saboda ni a ƙoƙari na raya sunnan ma'aiki aure na yi aure barkatai.
Yawan jima'i yana daga cikin abin da yake haifar da wannan ciwon, musamman ma kai da kai auratayya da yawa. Tunda dai bana jin kana yin gwaji kafin kai aure, ko baba?
A'a, kai wannan gwaji ba ruwa na da shi, ni lafiya lau nake, ba na gwajin komai, taɓa yin shi ba.
To magana ta gaskiya baba, dole sai an kashe kuɗaɗe masu yawa akan wannan ciwo naka idan har za a yi maka aiki. Kuma asibitoci guda biyu ne kacal za su iya maka aiki irin na wannan cutar da kake da ita, wannan ciwon da kake da shi. Amma baba, me zai hana fita da baba ƙasan waje? Saboda wannan ciwo naka yana buƙatar a fita da kai waje.
A ga likita da Allah saurara, dan ne magana ne na jika an bato ƙasar waje. Ko ƙauyen mu ba mu iya fita da shi ba, ko ɗan juma ba wata ƙasar waje mai gida ai mai hikimomin da ya a nan gida Najeriya ya sa maganin sa iwarki ba haka ba ne eh baba?
In ai ƙyale shi yaro, a rubuta min irin magungunan da za a sha da irin kuma yawan kuɗin da aikin zai ci. Ina da ubangida zai mun komai, sai in kai shi, sai in kai wa Alhaji. Alhaji ba abin da ba zai mun ba.
A wani alhajin?
Alhaji dai nawa.
A ba ta Allah ba, wannan alajin ko tubo guda ba amfanin da zai ma ana gani na watu ma wacce kuke iya ne da shi ba abin da zai ma ga mai gida yi mana abin da muka ci kawai.
Kai rubuta mun ba komai zai yi.
To shikenan, dama na riga na fitar maka da sakamakon gwajin da na yi da kuma da abin da na rubuta maka na neman magunguna da haka.
Karbi kai dan Juma.
Juma karɓi. Eh, na mata ba amma dai ma ka can wani Alaji kawai ai ba ka yi magani ka sa ka dan Juma da go'e bayan haka.
Lawan ku daga ni kafi shi ƙarfi. Rabi, kin ga duniyar nan abu tsoro ce. To inda za ki san masu kuɗi ba imani gare su ba. Ki duba duk irin shekarun da na kwashe ina yi wa Alhaji bauta. Ya ƙi ya taimaka min ya kai ni asibiti a sama min lafiya. Hasali ma cewa ni na jawa kaina.
To a gaskiya ya faɗa maka. Wa ya ja maka? Kai ka jawo kanka ma. Bauta kuma da kake ba biyan ka yake ba, aiki kake yake biyan ka duk wata.
Rabi, wace gaskiya ce a wannan rashin imani dai kawai na masu kuɗi. Wayo Allah na sha. Rabi, Rabi, wallahi uzuri ne ya kama ni kuma ba zan iya kai kaina bayi ba don Allah, don
Ka san dai ba zan iya jan ka zuwa ban ɗaki ba yanzu. Yaran da suke taimaka min ma 'yan ƙananan wasu sun tafi yawon su, wasu sun tafi makaranta. Saboda haka sai ka yi haƙuri sai sun dawo.
Allah wadaran wannan haihuwa. Dan saboda Allah ki duba yaran nan da Lawan da ɗan Juma, a ce a wannan hali da nake ciki sun ƙi su tsaya su taimake ni. Kowanne sai ka neme shi ka rasa. Daidai da asibitin nan sai da aka nemo su suna can suna galbaransu sannan suka zo suka kai ni asibiti. Ina amfanin irin wannan? Ah! Subhanallah, shikenan. Ya fito Rabi. Oh.
Haba malam, haba malam, me haka dan Allah dan Annabi? Haba dan Allah dan Annabi.
Rabi ne samu tsumma da ruwa da Allah.
A ina? Wallahi ba zan iya ba.
Dan Allah.
Haba malam, wannan wani irin abu ne dan Allah da wallahi ba zan iya wannan ɗawainiyar ba. Kashi kuma kamar kai gaddadda da kai. Mu je, mu je, ku fito, ku fito, ku ɗauko shi. Ku ɗauko shi, ku fito da shi, ku zo ku je ku kai shi.
Aka sani a hannu mai abu ɗauki hannu domin kujera da shi.
Ku kai shi can.
Aha.
Ni kuma yau Allah ya yaye min wannan masifa, ku fito da shi.
Aha.
Ashe matan ma yau matan ma ni ban sani ba gata ne a gurina. Ku kai shi, ku je can ku kai shi gidan Tabawa.
Ah. Rabi. Rabi.
Salamatu.
Rabi.
Eh, ku je.
Da kin yi haƙuri na ƙarasa jiyan nan a nan. Idan na samu lafiya da kaina sai in tafi. Ki haƙuri saboda ɗan wani baya wahala da uban wani. Ko kuma ki aika a nemo su ɗan Juma sai su zo su kai ni. Ki haƙuri. Ki bar ni dan Allah.
Kai, da Allah malam kai shiru su kai ka. Ku je ku kai shi, ku zo ku taho ku tsallako da shi ku je a nemi abin hawa.
Yaro. Kar ku aje ni a hanya.
Maza ai ba nisa.
La.
Ku je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To sannunku. Yau fa ni ce da ɗawainiya.
Yawwa.
Kwantar da shi a hankali.
Jingina da ni. Kai.
Sannu mai gida.
Yawwa. Sannan ku. Allah ya muku albarka.
Sannu an gode.
Ya muku albarka salamatu.
Sannu mai gida. Na'am.
Sannu salamatu. Yau kwananki ne ko na uwan marayu?
A kwana na ne mai gida.
To masha Allah. Da Allah zan sami yar jalof haka. Da yunwa na dawo wallahi. Gidan Rabi ba abinci.
To, mu ma mai gida ka san nan ɗin ma ba abincin. Ka tuna fa mu muke ɗawainiya da yaran nan. Yanzu har wankau muke yi wallahi don mu samu kuɗin da za mu ɗan ci da su.
To, gaskiya ne. To wai surukai nawa ba su san ban da lafiya ba ko?
To,
Na da ce Samira ta buga musu waya ta gaya musu, to ban sani ba ko ta gaya musu.
To, aikin ganta can ana magana za ta fita. Aikin ta kika yi?
Allah dai ya shirya.
To,
wai haka abin ya zama?
Umar.
To gaskiya wani abu da ya lalace.
Wallahi Umar ayu.
Allah ya kyauta. Ni!
Umar ayu. Na Umar.
Yana magana.
Kaki. Allah na gode maka. Ai na kula zan dan huta kwana tun da ku biyu ne a gidan. Zan dan huta da wannan yawon kwana biyu.
Ai, ki kwantar da hankalin ki, karki damu. Babu abin da zai hana ni zuwa. Ai dole in zo ai. A gaida su mama. A gaida su. I love you too. Yawwa, yawwa.
Habibi.
Menene? Me ya faru? Za ki hana ni waya ne da 'yan mata ko me?
A'a.
Ba nan maganar zan maka ba. Dama baba ne ba shi da lafiya. An ce jikinsa ya yi tsanani, sai an kwantar sai an tayar.
To sai me? In ara mishi nawa lafiyan ne? A haɗa da nashi? Ko me? To me zan masa?
A'a, ba haka nake nufi ba. Dama gani na ya kamata a ce mun je mun duba shi.
Ke da wa?
Ni da kai.
Ni ba za ni ba, in za ki je ke ki je, ni ba za ni ba. Ina da wasu abubuwa masu mahimmanci a gabana da ya kamata in yi. Amma kuma shi da lafiya. Ba shi da lafiya. Sai yanzu kika san ba shi da lafiya? Ai ya daɗe ba shi da lafiya ai. Ta ina zai yi lafiya? Ta ina? Ta ina? Lafiya ba ana samun shi ba ne a nutsuwa. A ruwan can, a ruwan nan. Ya fi yara wancan an ta can gidan haya an kama.
Sannu baba.
Ziya?
Na'am baba.
Na tare kuke da mijin naki?
A'a, ba tare muke ba.
Yanzu nan shi Faruku ya san ina cikin wannan hali. Ina wannan rashin lafiya mai tsada wanda zai ci maƙudan kuɗaɗe haka saboda Allah. Ya kuma san ba wasu 'ya'yan kirki nake da su ba. Daga ɓarawo sai mashayi. Ba zai loƙo ni ba. Bayan a wurinsa nake sa ran zan samu abin da za a yi min wannan aiki. Haka kuma ya kyauta. Daɗin abin dai ba shi kaɗai ne sirikina ba. Na gode Allah.
Kai haƙuri baba. Baba, Faruk ya riga ya canza yanzu. Gaba ɗaya ya riga ya canza. Wai aure ma zai ƙara yanzu baba.
Aure zai ƙara? Lallai.
Baba, don Allah kai masa magana ko zai fasa. Bai kamata ya ƙara aure yanzu ba.
Wa? Ni?
Eh baba.
Yau aure, gobe aure, jibi aure, sai an yi magana su ce matan mutum kabarinsa. Allah ya kyauta.
Kada ki shiga wannan layin Salamatu. Layi ne mai faɗi. Allah dai tashi kafaɗinmu.
Ka san gidan ta bawa mai tuwo? Layi na 5 daga gidan nan. Dan Allah dan Annabi. Kana shiga layin kana tambaya za a nuna maka gidanta. Dan Allah dan Annabi. Ka je ka jibge min shi a can. Kwana na 2 ina jinya. Ka kai can wata mata ɗana kafin a zagayo kaina. Na gaji, na gaji. Ciwo ya ki ci ya ki cinyewa, ya ki warkewa. Wannan wani irin tashin hankali ne. To ni ba zan iya ba, dan Allah dan Annabi ka kai shi.
Sannu mai gida, Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Kar ki damu, gidan ta ba akwai tuwo. Rashin abincin nan yunwa ma tana ƙara yawan.
Kina sannu mai gida, kina ga ciwo ya ki ci ya ki cinyewa ya ki warkewa.
Baya ne, ba a hankali.
Ni ba zan iya ba. Haba, ni dai na gaji, ni na gaji.
To ya za mu yi?
Ba kuma ba zan tsaya ina kallo kullum ana jinya mutum ya ki ci ya ki cinyewa ido na ina gani ba. Ba zai yiwu ba.
Malam, me nake ji haka? Yanzu fi sabilillahi malam, za ka yi abu ba za ka kira ni ka ce a kai ka ban ɗaki ba, ko kuma a ka maka abin da za ka yi, kawai sai ka kwanta ka dinga yin haka? Kai.
Yanzu nan har wani abu ya fita a jikina. Ni ban san wani abu ya fita a jikina ba ta ba. Wallahi ban ji ba.
Wallahi tallahi malam, ni dai gaskiya sana'a abinci nake a gidan nan. So kake kawai ka kashe min kasuwa. Na gaji da irin wannan abin wallahi, na gaji. Haba. Allah ma dai ka iya kwanakin ka ya kare a cikin gidan nan ka koma can ka je ka karata ni na huta.
Ayyo, ta ba, yi haƙuri. Yi haƙuri ta ba. Ki yi haƙuri ta ba don Allah ki banni. Ki wannan ƙarasa jinya. In gama jinyan nan a gidan nan. Saboda can gidan in na je daidai da abincin da zan sa a cikina sai ya gagare ni ta bawa. Ki banni nan in jinya ta in na warke.
To ni nan na banza ne? Na sayarwa ne da ni fa. Malam wallahi albarkacin 'ya'yan nan kake ci, in ba dan haka ba da tuni ni na gama na wuce wajen, ba zan iya tsaya ina kallon irin wannan abin da kake min a cikin gida ba. Yanzu duk abin da mutum ya maka duniya sai ta zage ni ta ce ba na kula da kai ka gashi kana uban 'ya'yana. Ya zan yi da raina?
Ya haƙuri ta ba. Ya haƙuri. Ah. Allah ya miki albarka kin ji?
Sannu baba. Gwaggo yanzu haka za a bar shi a nan kina ganin halin da yake ciki? A shiga da shi ciki mana.
To magana shiga da shi ciki ma Mansura ai bai taso ba. Ke muna fa daidai ƙoƙari fa muke yi fa daidai gwargwado wallahi muna ƙoƙari fa. Yanzu fa ɗazu ɗazu nan aka zo aka sauke shi daga gidan ta ba fa. Shi yasa na bar shi a nan ɗin in ya ɗan sha iska ya gama hucewa sai kuma in ja shi in shiga da shi ciki ɗin ba shi kenan ba.
Ki ja shi fa kika ce.
In ja shi mana. Ha? To ya ke so in yi in ban ja shi ba? Jan ma da kike ji nake faɗa yara ne za su taya ni mu ja shi mu kai shi cikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baba.
Sura ce a gidan ne?
Eh.
Ina Kamilin yake ko tare kuke da shi?
Ai ya je kasuwa wai wasu kayansa ne suka sauka, so ba zai samu damar zuwa ba.
Ba shi da labarin ban da lafiya ne? Za a yi min aiki? Ko ya turo ki da saƙo ne?
Eh gashi ya bani 200 in kawo maka.
Ah to madalla. Madalla Allah shi albarka. 200,000 ai za su yi sa a yi aikin nan ko?
Naira 200 fa.
Naira 200 dai? Mansura? Ko dai ke ce kika ɗan yi wani abu ne aka?
Haba, haba, haba baba. Ka fa san halinsa. Wallahi ga ta nan 100 ce guda ɗaya da 50 50 guda biyu ko? Gogo.
Anya, anya Kamilu zai ga annabi kuwa. Ah, ho, ho, ho. Rabi, na rabin take. A rufe mun ƙahuwan nan sanyi nake ji.
Sanyi dama yanzu tunda baka da lafiya ai so ji kai ma.
Sannu.
Yanzu dan Allah dubi yarinyar nan irin hankalin da take da shi, amma sai da yaron nan ya sako ta. Mazan ba su ɗauki saki a bakin komai ba, sai su saki mace zai su kwanta su yi ta baccin su ba abin da ya dame su. Yanzu ka dube da sako yarinyar nan da ciki saboda Allah.
Malam Adamu sai yau? Gashi kuma ka zo a daidai lokacin da ake jimamin sako Fauziya. Wallahi Malam Adamu tun da kai ƙaura a rayuwata na rasa mai faɗa min gaskiya. Sai gashi ka dawo a babban malami. Allah mun gode maka. Wallahi ban san aure zai saka ni a cikin wannan hali da nake ciki.
Ai malam, addinin musulunci ba wai aure ya hana yi ba. Idan mutum yana da ikon riƙe mata huɗu su ci su sha da 'ya'yansu kuma ya kula da iliminsu da tarbiyyarsu ba laifi ba ne idan ya yi. Amma fa idan babu halin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa bai kamata ya yi ba. Domin akwai ayar aure da take ce magana akan auren mata huɗu. Idan ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar fiye da guda ɗaya ba to tsaya akan guda ɗaya tak ya tafiye masa.
To ka zance na addini ko?
Mutane sai su yi baris da maganar adalcin nan da kyautatawar nan, sai kaga sun tara mataye da yawa, wasu su rasa ci su rasa sha, wasu su samu ci su samu sha, amma babu adalci. Bayan Allah ya yi magana tsoratarwa akan tara matayen nan.
To amma Malam Adamu ba hadisi ba ne ya ce idan mutum talauci ya masa yawa ya ƙara aure?
To amma malam kaga ni fa na karanta hadisai da dama amma ban ci karo da wannan hadisin ba. Kuma na zauna da malaman hadisi da dama ban taɓa jin wanda ya kawo wannan hadisin ba.
To hadisin da ya ce ku yi aure ku hayayyafa don in alfahari da ku a ranar gobe kiyama.
Haka ne, tabbas wannan hadisin ingantacce ne. Amma kai ma ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa zai yi alfahari da barayi ba da karuwai da masu shaye-shayen giya ba.
To ka gani ko irin su Lawan, su Dan Juma da Jamila ga Samira ta sa ta shiga ci ba sauransu.
To ka gani Malam Idi, a gidanka ma kenan. Yanzu saboda Allah in tambaye ka, tsakaninka da Allah kana yin adalci a tsakanin matanka?
Kayya, sai dai Allah ya yafe mana.
To ka gani abun fa da ni nake tsoro kenan. Ni ina da halin da zan zauna da mata guda biyu, amma na haƙura na tsaya da guda ɗaya. Na zauna da matata guda ɗaya sama da shekara 30.
Malam Adamu, wannan karatu ya zo a makare. Da ce na san da wannan karatu. Da na san da wannan karatu tun ina ƙuruciya da ba.
Allah ku
Me yasa ta muku?
Ya haƙuri, ya haƙuri, gaskiya ni ya Allah ku ya haƙuri haka, Allah ku ya haƙuri, na yadda ta kan ba Allah.
Kai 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 kai, dakata. Kar ku ɗauki doka a hannunku ku je ku kashe shi.
Sata fe mana.
Au. A kai, wannan zai aika ma ai. Allah zai abun da ya baka.
Ka san shi ne?
Wannan layin mu ɗaya da shi, na san shi mana.
Wallahi baba, jakar wata ya fita ya gudu.
Haga Baba Idi, jaka ce na ƙwace a wajen wata yarinya, kuma jakan ma na yaddan mata da abat, na ba ta abat.
Da ka ga uwar bari ba. Baba Idi, ya kamata ma ka nuna mana gidan ubansa mu je mu sanar da ubansa halin da yake ciki.
Na nawa kuma? Ai wannan babansa ina nan ba abin da ya sani, ya sai dai i aure i haihu, ya tara yaran sa nan a gidan, kaga daga barawo sai dan caca sai mashayi sai kuma 'yan mata masu zaman kansu, duk ya tara su a gidan suna, bai damu da tarbiyyarsu ba, haka yake a zaune sakin a gidan.
Yanzu a ce an tara yara babu tarbiyya a gida.
Ai kaga ni dai a gani na da haihuwar dai irin wa'annan masu wannan mummunan tarbiyyar, ko a haife su ba za a iya ba su tarbiyyar ba, to gwara ba a haife su ba ma, saboda irin wa'annan matsala ne a cikin al'umma wallahi.
Gaskiya ne.
A ga Baba Idi, ka san menene ni fa satan nan ma da kace gani, ni wala ce da yunwa ce ta sa nake satan nan. Ka gane ko satan ma ni da na fara yi kosai ina ji da biredi na sata saboda ina ji kai ka san halin wannan mutumin, to me yake mana ba?
Kina na gafara, wannan ai ba hujja bace. Allah ya baka lafiya ya baka ƙarfi, ka je ka nemi na halan ma, ka riƙa ɗaukar na mutane.
Baba Idi, aikin nan ma fa ba samuwa yake ba.
To kun ga tunda dai satan nan da i mai jaka ta ga abunta, to i ci darajar mahaifinsa ma da ba shi da lafiya, yana nan rai a hannun Allah a gida, ku sake shi.
Sa mai duka mana.
Darajar mahaifinsa. A'a. Allah ka shirya, Allah ya shirya. Wannan rayuwa.
To karki ce cin fuska ne. Jiya ne na siyo kayan sai na ga dare yayi, shine nace bari in aje su da safe sai in kai mata.
Allah ya ba da sa'a. Ita ma ta zo ta ji abin da ake ji. Yanzu tana nan tana sa maka albarka. Ta ɗauka kai ɗan arziki ne.
Wato duk zafin kishin ne yasa kike wannan maganin haka? To shikenan, ki kwanta da hankalinki, aure dai Mansura kamar na yi ne in Allah ya yarda.
Ka je ka yi auren, Kamilu. Ai mijin ƙwarai shi ake makishi. Inda ashe ina jin daɗin zaman gidanka da na yi kishinka. Amma babu komai, ni na ma fi so ta zo cikin gidan ta ɗanɗana abin da nake ji.
Ki kwantar da hankalinki, idan ta shigo zan muku adalci.
Na nawa kuma? Ai adalcin aure ba sai ka je ka ƙaro aure ba. Wacce kake da ita ta gida ma za ka iya adalci a kanta. Ni ba kai min adalci ba ne za ka yi adalci a kan wata idan ka kawo? A wajenka abin da kake yi adalci ne? Ka fita waje ka ci duk abin da kake so, mu kuma ka ban mu da tuwo ba miya? Ka saka suturan da kake so, mu ka ban mu cikin tsumma? Wallahi Kamilu, ko da wannan aka barka ranar lahira ba za ka kai labari ba.
Mansura, aure fa kamar na yi na gama ne insha Allah.
Sai ku yi ta yi ai. Ku kenan aure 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 aure, kuma ba za ku iya adalci a tsakaninsu ba. Ga Bature nan ya fi gane zama da mata tilo ɗaya. Balarabe ya fi gane ya zauna da guda ɗaya saboda gudun rashin adalci. Annabi ya bar misalin adalci a gidansa, yakan zauna da iyalansa su ci su sha, hatta hira yakan zauna su yi duk da matsayinsa, matsayin da har a naɗe duniya babu mai irinsa.
Kinga. Na ji ki, amma fa aure kamar na yi ne. Kinga tafiyata.